نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
‘Yan uwanmu musulmi masu girma, masu daraja, masu albarka, mutanen ƙwarai, mutanen Allah, wa'yanda Allah ya haɗa mu a cikin wannan masallaci, Masjid Khadijatu binti Khuwailid radiyallahu anha, a cikin wannan unguwa ta Niamey 2020, 2010. Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai kome, Allah da ya zaɓe mu ya yi mu musulmi, kuma ya sanya mu a cikin wannan al'umma mai albarka, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna godiya ga Allah da ya raya mu, ya nuna mana wannan rana ta yau, rana ta Juma'a, wata na musulunci na biyu, Safar, yana da dare na 7, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina yana da shekara 1444, wanda ya yi daidai da 2 ga wata na 9 na Turawa, September, miladiyar aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam yana da shekara 2022. Mun taru a cikin wannan unguwa mai albarka, a cikin wannan masallaci, domin mu tunatar da junanmu game da abin da zai amfane mu duniya, ya amfane mu kuma gobe ƙiyama. Muna roƙon Allah yadda ya haɗa mu a cikin wannan masallacin, ya tara mu haka, huskokinmu na kallon juna, Allah ya haɗa mu a gidan Aljannatul Firdausi a ranar ƙiyama haka. Marasa lafiya na musulmi, Allah ya ba su lafiya a dukkan inda suke. Musulmin da suka riganye mu suka bar wannan gidan na duniya suka koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, ya ba su gidan aljanna. Mu ma Allah ya ba mu cikawa da imani. Abinda za mu saurarawa da abinda za mu karantawa, Allah ya sanya albarka a cikinsa. In Allah ya so ya yarda, abinda muke so mu yi bayani a kan shi a cikin wannan lokacin shine fadlu talabul ilm, falalar da ke da kwai a cikin neman ilimi. Domin ilimi shine lantarkin duniya, da ilimi ne ake haskakawa domin mutum ya aikata abin da zai amfane shi a nan duniya, kuma mutum ya aikata abin da zai amfane shi a gobe ƙiyama, ya samu kanshi daga cikin waɗanda za su rabauta su samu gidan aljanna.
Sai da ilimi ne mutum zai bauta ma Allah yadda Allah yake so a bauta mishi. Sai da ilimi ne mutum zai rabauta a nan duniya kuma mutum ya rabauta gobe ƙiyama. Sai da ilimi ne mutum zai samun alkhairi mai yawa a cikin rayuwan shi. Jahilci bala'i ne, jahilci duhu ne wanda yake kai mutum ya hallaka. Don haka kowane mutum musulmi, namiji ne ko kuma mace, ya zama wajibi a kanmu da mu mai da hankali a wajen neman ilimi. Mu al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce ta ilimi. Al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce wadda aka santa da ƙoƙari da kama jiki da himma a wajen neman ilimi. Amma a yau sai dai muke Allah ya kawo mana sauƙi. Da yawa daga cikinmu, mu musulmi, muna da ƙoƙarin bautan Allah, muna da ƙoƙari wajen ibada, muna da ƙoƙari wajen komi, muna da ƙoƙari wajen neman abun duniya, muna da ƙoƙari wajen neman arziki, muna da ƙoƙari wajen dukkan abu. Amma wuri ɗaya ne muke da rauni, shine wajen neman ilimi. Za ka samu mutum gaya mutunan kirki, mutunan ƙwarai, ga amana, ga kirki, ga zaman alkhairi, ga iya girmama mutane, ga iya zamantakewa da kowa, amma matsala ɗaya take damun shi, ita ke matsala ta rauni wajen neman ilimi. Ya kamata kowa daga cikinmu ya ma kansa ƙiyamun laili, ya ma kansa tunani da lissahi da tanatsu. Kowa ya yi ƙoƙari ya sa a cikin program ɗin shi na rayuwar shi akwai neman ilimi. Kada ya zamanto kai program ɗin naka dai a tara abin duniya, kai dai a tara arziki, a tara gidaje, a tara abin duniya shine ya ɗauki hankalinka. Baka damu ba wajen program na yadda za ka yi ka san Allah, yadda za ka bauta ma Allah yadda Allah yake so a bauta mishi. Jahilci bai da kyau. Jahilci yana kai mutum zuwa ga hallaka. Jahilci yana kai mutum zuwa ga bala'i. Jahilci so da yawa yake kai mutum zuwa ga nadama. Duk wanda yake da jahilci, wallahi wata rana sai kaga mutum ya yi nadama a nan duniya. Kuma duk wanda ya mutu da jahilci, ranar ƙiyama sai mutum ya yi nadama wadda ta fi kowace nadama girma. Don haka, don Allah jama'ar musulmi, mu mai da hankali a wajen neman ilimi. Ya tabbata a hadithi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Neman ilimi farilla ne, wajibi ne, dole ne akan kowane musulmi. Yadda ka san salloli guda biyar suke dole a kanka, yadda ka sani azumtar watan azumin Ramadana yake wajibi a kanka, hakan nan ne kuma neman ilimi yake wajibi a kanka. Yadda kika sani cewa salloli guda biyar sun wajaba a kanki, sallan asuba da azahar da la'asar da magriba da isha, yadda kika san yin azumin watan Ramadana ya zama wajibi a kanki, hakan nan ne kuma neman ilimi, ki san yadda za ki bauta ma Allah, ki san yadda za ki aikata aikin alkhairi, ki san yadda za ki yin aiki na ƙwarai, wannan ya zama shi ma wajibi a kanki. Kada ki zamna a cikin duhun jahilci. Don girman Allah ki yi ƙoƙari ki mai da hankali a wajen neman ilimi. Jama'ar musulmi, neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi. Ilimi shine lantarki, shine haske, hitilla ta duniya. Da ilimi ne duniya take ci gaba. Da ilimi ne ƙasa take bunƙasa. Da ilimi ne al'umma take zamantowa al'umma ta ƙwarai, al'umma mai alkhairi. Duk al'umma, duk mutanen da suka juya ma neman ilimi baya, duk mutanen da ba su neman ilimi, wallahi sai kun ga wannan mutanen sun koma baya. Duk ƙasar da ba ta da ƙoƙari wajen neman ilimi, sai kun ga wannan ƙasa ta koma baya. Me yasa yau ƙasashen Turawa suka shiga gabanmu a wajen komi? Saboda ilimi. Mutane ne irinmu, su ma mutane ne, mu ma mutane ne, amma su suna ƙoƙari wajen ƙere-ƙere, wajen ƙere-ƙeren abubuwa, amma mu kuma ga muna muna ta kwana, sai dai su kawo mana mu mu yi unhwani da shi, mu kuma ba mu tashi mu yi ma kanmu namu da kanmu. Ventilateur wannan na cikin masallaci, sai in Turawa sun yi, sannan ne mu muke zuwa mu yi aiki da shi. Mikro wanda ake wa'azi da shi, mu musulmi Mu ne ya kamata mu kama jiki mu yi ƙere-ƙere da yawa, amma ba mu ƙirƙirowa, sai dai Turawa su ƙirƙiro su kawo mana. Mota wadda ake yawo cikinta, mu Musulmi muna nan muna ta kwana, sai dai Turawa su ƙirƙiro mu mu saye. Mu ya kamata ake mu ma mun ƙirƙiro namu da kanmu. Duk wanda suke so su ci gaba, duk ƙasar da take so ta ci gaba, wallahi sai ta mai da hankali wajen neman ilimi. Al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu, wal jahlu yahdimu baitul izzi wa sharaf. Ilimi zaka gan shi yana ɗaukaka gida, gidan da ba a san shi ba a cikin gari, gidan ƙaramin gida, amma in akwai ilimi a cikin wannan ƙaramin gidan, zaka ga wannan gidan Allah ya sa albarka a cikin shi. Kowa yana jin sunan wannan gida, a ce gidan su wane, ai akwai ilimi, ai gida kaza, ai gidan ilimi ne, ai gidan ƙwarai ne, ai gidan ƙwarai ne. Amma ko da kana taƙama, ai mu ne ɗiyan Yamai, ai mu ne ɗiyan Niger, ai mu ne asalin 'yan Niger, amma ba ku ƙoƙari wajen neman ilimi, to sai kun ga gidan nan naku sannu a hankali, sannu a hankali, wallahi sai an manta da ku, kamar dai kun bar duniya, kamar kun mutu. Ƙasar Niger idan suka mai da hankali, in muka mai da hankali wajen neman ilimi, sai mun ji ƙasar tamu ita ma ta yi nisa, an kira sunan ƙasarmu ƙasa ce mai ƙoƙari. Don me? In muka mai da hankali wajen neman ilimi. Amma jama'a, yau neman ilimi mun ja da baya. Haka ne, neman ilimi sai an yi haƙuri. La yunalu ilmu bi rahatil jasad. Ba a samun ilimi da wai mutum ya zo ya yi ta hutu da kwana da kwanciya da barci, ka ce ilimi ya zo ya isko ka nan gidanka a cikin ɗakinka. A'a, ilimi shi ana tahiya ne a nemo shi, ba ilimi ba yake zuwa ya zo ya nemo ka ba. Idan kana so ka samu ilimi, kai ne ya kamata ka je ka nemo shi, ba shi ilimin ba zai zuwa ya nemo ka ba. Ilimi bai zuwa ya zo ya isko ka a cikin gidanka, ilimi bai zuwa ya isko ka a cikin ɗakinka. Kai za ka tahiya ka je ka nemo ilimi, kamar yadda magabata gaba ɗaya da suka samu ilimi su ne suka je suka nemo ilimi. Domin adalcin Allah da rahaman Allah, duk wanda ya kama hanya ta neman ilimi, sai Allah ya baka ilimi. Ba wanda zai kewa ya kama hanya ta zuwa neman ilimi wai yake kuma Allah bai bashi ilimi ba. A'a, duk wanda ya kama hanyar neman ilimi, wallahi sai Allah ya baka ilimi. Ba irin arziki ne ba, takan iya yiwuwa ka yi shekara 10 kana neman kuɗi, ka yi shekara 20 kana neman arziki, ka tahi kasuwa Grand Marché, ka tahi kasuwa Katako, ka tahi kasuwa Wadata, ka tahi wajen neman kuɗi shekara 20, amma har yanzu baka da gidan kanka. Amma ilimi idan kana nan kana neman shi, wallahi in ka yi shekara 1 kana neman ilimi, sai Allah ya baka ilimi. Allah ba zai barka haka ba, Allah ba zai barin ka kai wahala ta banza ba. Amma shi ilimi farko farkon shi sai an wahala, amma ƙarshe Allah zai sa ya zo maka da sauƙi, ilimi ya zo ma a cikin sauƙi, kaga ilimin Allah ya sauƙaƙe maka shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya ta farko wadda aka fara sabko mishi, ayan tana bayani ne akan ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake a cikin ghar Hira, yana nan yana bauta ma Allah, yana nan yana ibada, sai mala'ika Jibril ya zo ya isko shi. Mala'ika Jibril ya kama shi, ya matse shi, yake masa: "Iqra, ikaratu ya kai Muhammad." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake: "Ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne ba." Mala'ikan ya ƙara kama shi, ya matse shi, yake masa: "Iqra, ikaratu." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake: "Ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne ba." Mala'ikan ya ƙara kama shi so uku, ya kama shi ya matse shi, yake mishi: "Ikaratu." Ana ukun ne aka sabko mishi da wa'annan ayoyi guda biyar da suke a cikin Suratul Alaq: Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Aka sabko mishi da wa'annan ayoyin guda biyar na cikin Suratul Alaq. Ayoyin suna bayani ne akan ilimi. Kun gani, malamai suka ce wannan yana nuna mana cewa duk wanda yake neman ilimi sai mutum ya sha wahala, sai mutum ya sha wuya. Ba a samun ilimi a cikin ruwan sanyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa, mala'ika ya kama shi ya matse shi, ya sha wahala kafin ake sabko mishi da waɗannan ayoyi. Don haka kai ma in za ka neman ilimi sai ka sha wahala, sai ka sha wuya. Takan iya yiwa ka yi wata ɗaya a cikin Sura kana nan kana ta wahala a cikin wata sura, kana karantawa ba ta shiga, kana harda suran ta ƙi shiga, amma sannu a hankali, in ka mai da hankali, a kwana a tashi, a kwana a tashi, da yardan Allah wata rana zaka jin wannan sura Allah ya taimaka maka har da ke ta. Takan iya yiwuwa akwai wani hadisi sai ka yi kwana 10 kana ta karanta hadisin ka kasa har da ke shi, amma in kana fama kana karantawa sannu a hankali, sannu a hankali, a kwana a tashi, yau da gobe, yau da gobe, za ka ji Allah ya sauƙaƙe maka wannan hadisin, ka har da ke shi, ka riƙe shi a cikin kanka, kamar dai ba kai ba ne ba kake nan kake wahala a shekaran jiya a lokacin da kake nan kake karanta shi. Ilimi babban alkhairi ne. Ilimi ya fi komi alkhairi a duniya. Al'ilmu khairun min almali. Ilimi ya fi arziki alkhairi. Al'ilmu khairun min kulli shay. Ilimi ya fi komi alkhairi. Wallahi, da Allah ya baka arziki miliyar 10, da Allah ya baka sarauta ko milki ka zama kai ne shugaban ƙasa, ko Allah ya yi ka minister ko deputy, da Allah ya yi ka mai ilimi, to mai ilimi ya fi alkhairi, mai ilimi ya fi alkhairi. Mu duba mu gani a hankalce, a duniyance, dan Allah, in an zo masallaci za a yin sallah, in lokacin sallah yi, za ku ga ga manya-manyan mutane, su alhaji masu kuɗi manya-manya waɗanda kowa ya san su, amma masu kuɗi ga sunan suna jira ne malam ya zo ya ba da sallah. Ga manya-manyan directeur, ga manya-manyan ministrori, ga manya-manyan deputoti, ga manya-manyan shugabanni daban-daban. In lokacin sallah ya yi, kowa yana zowa ne ya tsaya ana jiran malam ya zo ya shiga gaba, malam ya ba da sallah. Ko da malam talaka ne, talau-talau, bai da kodala, malam dai za a sa gaba ya ba da sallah. Ku ga in lokacin sallah ya yi, kowa ya tsaya ana jiran malam ne, malamin da ya fi kowa ilimi, malamin nasu, a sa malam gaba ya ba da sallah. Wannan duka yana nuna cewa ilimi ba abun wasa ba ne ba. Dan me yasa ba a sa alhaji mai kuɗi gaba? Dan me yasa ba a sa wani directeur gaba? Dan me yasa ba a sa wani shugaba gaba ko wani sarki gaba ya ba da sallah? Amma a'a, mai ilimi ne ake sanyawa gaba ya ba da sallah. Domin me? Wannan yana nuna cewa ilimi ba abun wasa ba ne ba. Ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Wanda ake sawa gaba ya ba da sallah shine wanda yake kowa ilimi. Don haka in an zo wajen sallah, malami ake sa gaba ya ba da sallah. In an zo wajen ɗaurin aure, sai an nema ina malam. In babu malam ba a ɗaura aure, ana jiran malam ya zo. A nan garin namu ko ba haka ne ba? In an zo wurin ɗaurin aure sai an ke ina malam, malam ne za a sawa gaba, ina malamai? Sai ku ga in an ɗaura aure an ƙare, a ce to ga kuɗin malamai. In an zo wajen rasuwa, wajen mutuwa, sai an yi da malamai, sai da malamai sannan za a binne wanda ya rasu. In aka binne shi aka ƙare, malamai su ne za su tsayawa su ma mutane nasiha. In an zo wajen sallah ta mamaci wanda ya rasu, salatul jana'iz, malami ake sawa gaba ya ba da sallah. Komi da za a yi na addini dole sai da malamai. Don mi? Domin matsayin malamai, domin malamai ba abun wasa ba ne ba. Don haka yi ƙoƙari ka nemi ilimi. Ta'allam falaisa almar'u yuladu aliman. Mu nemi ilimi ya ku al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku matasa, ya ku samari, ya ku ‘yan mata, ya ku ɗiyan musulmi, ku nemi ilimi, domin ba wanda ake aihuwan shi da ilimi. Kowa da kuka ga ya samu ilimi, sai da ya nemi ilimi sannan ne Allah ya bashi ilimi. Ilimi kana tahiya ne ka nemo shi, ba shi zai zo wa gidanka ba, ɗakin ka ya zo ya isko ka. Babana, kana zamne a cikin ɗakinka a kullum, in ka dawo daga kasuwa ka ce kai harakoki ne suka yi yawa, na gaji. Ga nan a nan masallacin malaminmu Sheikh Suleiman Bonferai yana da darussa da yake a cikin masallaci a cikin unguwar tamu, wannan unguwa ta Niamey 2010. Amma kai kuma babana kana nan da ka sabko daga kasuwa ka shiga ɗaki, da an yi sallar isha'i shikenan ka liƙe ɗaki ka kwanta. Kawai sai dai ƙoƙarin tara abin duniya, kawai sai dai ƙoƙarin tara arziki, amma ba ka ƙoƙarin neman ilimi. A wallahi ustaz, kun san mu a gajiye muke, in mun dawo daga kasuwa mun gaji mun wahala, in mun zo gida kawai sai kwana. Wallahi baba, idan baka nemi ilimi ba, in ka kuskura kan mutu da jahilci, to ranar kiyama sai ka yi nadama, sai ka yi nadama, nadamar da ba ta amfaninka a gaban Allah.
Ka tashi ka nemi ilimi. Ilimin kai ne za ka tahiya ka nemo shi, ba shi ba zai zuwa isko ka ba. Mammata mai albarka wadda kike a cikin wannan unguwa, kina da ƙoƙarin zuwa wajen biki, kina da ƙoƙarin zuwa gidan suna da gidan aure, kina da ƙoƙarin yawace duk wani unguwa ta Niamey, amma kuma ga nan a cikin unguwarku akwai makaranta inda ake ba da karatu, amma ba ki zuwa ki nemi ilimi, ba ki zuwa neman karatu. Kawai sai dai ƙoƙari a sha ƙiba, a ce kin yi kowa ƙiba a cikin wannan unguwa. Kawai sai dai ƙoƙari a tara kayan ɗaki, a ce kin yi kowa gado mai kyawu, a ce kin yi kowa moket mai kyawu, a ce kin yi kowa kwaba mai kyawu, a ce gidanki ya fi gidan kowa kyau. Wannan kaɗai ne kike ta gasa, amma ba ki gasa wajen neman tara ilimi, ba ki gasa wajen neman ilimi yadda za ki yi ki san Allah, yadda za ki bauta ma Allah. Ya ku jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi, domin ilimi ba abun wasa ba ne ba. Ya zo a hadithi na Muawiya radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Wanda Allah yake son shi da alkhairi, in Allah yana ƙamnarka, in Allah yana son ka, ba arziki ba Allah zai baka, ba sarauta ba Allah zai baka, ba gidaje ba Allah zai baka, ba motoci ba Allah zai baka, ba wani ƙyalƙyalin duniya ba da gwalagwalai Allah zai baka. Idan Allah yana son ka da alkhairi, idan Allah yana son ki da alkhairi, abin da Allah zai baku shine ilimi. Ilimi ya fi komi alkhairi a nan duniya. Domin mahimmancin ilimi da girman ilimi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake mishi: "Wa qur rabbi zidni ilma." Ba a ke mishi ba "Wa qur rabbi zidni mulkan" ba, ko kuma sharafan ba, ko kuma wani matsayi ba. Abinda aka ce manzan Allah ya roƙa Allah ya ƙara mishi shine ilimi. Ba ke ya roƙi Allah ya ƙara mishi arziki ba, ba ke ya roƙi Allah ya ƙara mishi wani dauɗan duniya. A'a, abinda aka ce ma manzan Allah ya roƙa Allah ya ƙara mishi shine ilimi. Don me yasa? Domin ilimi shine yafi komi alkhairi duniya. Arziki yana iya ƙarewa, sarauta tana iya ƙarewa, matsayi yana iya ƙarewa, amma ilimi har abada bai ƙarewa. Nan duniya baka taɓa ji ba kuma baka taɓa gani ba a ce maka ga wani nan can da yana da ilimi, amma yanzu ilimin shi ya ƙare. Babu, ba wanda za a kewa ilimin shi ya ƙare. Amma dai ka taɓa ganin wani wanda aka ce maka wannan ai can da yana da arziki, yanzu arzikin shi ya ƙare. Ka taɓa ganin wani wanda aka ce maka can da ai shi directeur ne, amma yanzu matsayin shi ya ƙare. Ka taɓa ganin wanda za a ce maka ai can da babban mutum ne, amma yanzu ga yanan ba bakin kowa yake ba. Amma ilimi bai ƙarewa. In ka ga ilimi ya ƙare, to mutum ya rasu ya bar duniya. Ilimi shi da kai tare da kayanka kake tahiya kabari. Ilimi da kayanka kake barin duniya. Bai yiwuwa a ce ilimin naka ya tayi ya barka, a sai dai ku tayi tare, tare kuke barin duniya. Dan me yasa? Domin ilimi ba abun wasa ba ne ba. Dan Allah jama'a, mu mai da hankali mu nemi ilimi, mu nemi ilimi da kyau da kyau. Alhamdulillah, abin sha'awa a cikin wannan makaranta ga yanan yara ƙanana, masha Allah, masu karatu, masu ƙoƙari wajen neman ilimi. To ya kamata yadda yaran suke da ƙoƙari, ubannai da uwaye kuma ku sa ƙoƙari wajen neman ilimi. Dan Allah ku zo ku nemi ilimi kuma ubannan. Kada ya zamanto kuna sa yaranku wajen neman ilimi amma kuma ku kuma kuna wasa. Kuma ya kamata ku nemi ilimi, ya ku uwaye da ubannai, domin kowa yi ƙoƙari ya san yadda zai bauta ma Allah. Ba a bauta ma Allah bisa jahilci. Ba a bauta ma Allah bisa kan cewa na ga mutane suna yi, ni ma na yi yadda mutane suke yi. A'a, ilimi kowa yana neman shi ne ka san yadda za ka bauta ma Allah. Ya zo a hadithi na Abu Darda radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wa innal mala'ikata latada'u ajnihatiha li talibil ilmi ridan bima yasna'. Wa innal alim la yastaghfir lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al-hitanu fil ma'. Wa fadlul alimi ala al-abidi ka fadlil qamar ala sa'iril kawakibi. Wa innal ulama warathatul anbiya, wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, wa innama warrathul ilm, faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafir." Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake, duk mutumin da ya kama hanya daga gidanka za ka zowa masallaci inda ake karatu tsakanin magariba zuwa isha, ka zo ka zamna domin ka nemi ilimi, daga lokacin da ka fito daga gidanka, Allah zai sauƙaƙe maka hanya ta shiga gidan aljanna. Daga lokacin da Ke hajiya mammata mai albarka, kika tashi daga gidanki, kika kama hanya za ki tahiya makaranta domin ki je ki nemo ilimi a wajen makarantar taku, a inda ake koya muku karatu. Kin zo kin kama hanya kina tahiya, Allah zai sauƙaƙe miki hanya ta shiga aljanna. Ba a ke ba in mutum ya kama hanyar zuwa garin marshe Allah zai sauƙaƙe maka hanyar shiga aljanna. A'a, ba a ce ba in ka kama hanyar zuwa wadata za a sauƙaƙe maka hanyar shiga aljanna. A'a, in ka kama hanya zuwa makaranta wajen neman ilimi aka ce. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. In kika kama hanya zuwa neman ilimi, Allah zai sauƙaƙe muku hanya ta shiga gidan aljanna. Manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, mai ilimi duk abun da ke da kwai a cikin sammai, da rana da wata da tauraru da mala'iku da suke a cikin sama, da duk abun da yake a cikin ƙasa, da aljannu da ɗiyan adam da itace da halittun Allah daban-daban da suke a cikin ƙasa, suna roƙa ma mai ilimi gafaran Allah, suna nema maka gafaran Allah. Kai mai ilimi kana tafiya, amma kuma mala'iku da wata da rana da tauraru da mala'iku da komi suna roƙa maka Allah, itace suna roƙa maka Allah ya maka gafara, Allah ya maka gafara. Kai dan me yasa? Domin ilimin da Allah ya baka, domin kai mai matsayi ne babba a wajen Allah. Ba a ce jahili ba, ba a ce mai kuɗi ba, ba a ce mai mulki ba, ba a ce mai sarauta ba, ba a ce alhaji ba, mai ilimi aka ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana so ka samu wannan matsayi a wajen Allah, to yi ƙoƙari ka zo wajen neman ilimi, yi ƙoƙari, lokaci bai ƙure ba, akwai saura gare ka, akwai dama gare ka yanzu tunda dai kana raye. Yi ƙoƙari dan girman Allah ka zo ka nemi ilimi, domin ilimin nan babban arziki ne, babban alkhairi ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, mai ilimi matsayin shi da wanda bai da ilimi kamar yadda kuka san wata in ya kwana 15, kun san dai watan a wannan daren yana da haske, yana da girma ko? Da shi da tauraru za ku ga wata ya girma, tauraru kuma 'yan ƙanana ne. To hakan ne bambanci tsakanin mai ilimi da wanda yake jahili, wanda bai da ilimi. Jahili komi ƙoƙarin bautan Allah, komi ƙoƙarin ibadanka, komi ƙoƙarin aikinka na alkhairi, in dai baka da ilimi, to mai ilimi ya fi ka daraja a wajen Allah, mai ilimi ya fi ka a wajen Allah. Don haka mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, hatta kifi da yake a cikin teku yana roƙa ma mai neman ilimi gafaran Allah. Kihi da yake a cikin teku yana nema ma malami gafara, yana roƙa maka Allah ya maka gafara, Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka. ‘Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, mala'iku suna shimfiɗa fikafikansu ne ga mai ilimi domin sun yarda da abin da mai ilimi yake yi, domin mai ilimi mutumin ƙwarai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, masu ilimi malamai su ne magadan annabawa. Malamai su ne magadan annabawa. Annabawa ba su bar gadon gidaje ba, ba su bar gadon motoci ba, ba su bar gadon arziki ba. Abin da suka bari na gado shine ilimi. Duk wanda aka ce kai magadan annabawa ne, to ka gode ma Allah, kai babban mutum ne. Abin da annabawa suka rasu suka bari gadon su, a ce in an zo wajen rabon gadon annabawa a ce kai ne za a ba, wallahi ka gode ma Allah, kai babban mutum ne. To masu ilimi su ne magadan annabawa. Annabawa ba su bar gadon kuɗi ba, ko dinari ko dirhami ko motoci. Abin da suka bari na gado shine ilimi. Duk wanda ya nemi ilimi, Allah ya bashi ilimi, to mutumin ya samu rabo wanda yake mai girma, rabo wanda ya fi kowane rabo girma. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi, domin ilimi alkhairi ne wanda yake da girma. Ba wanda ya nemi ilimi wanda Allah ya tozarta shi. Wallahi in ka nemi ilimi sai kaga Allah ya taimaka maka, sai kaga Allah ya sa albarka a rayuwanka. Amma in ka zamna a cikin jahilci, to kullun cikin matsalolin duniya ne, matsaloli ba su kare maka, kullun matsaloli ba su kare maka a rayuwa. Amma in kana da ilimi, ko da ka shiga cikin wata jarrabawa, ka sani da Allah ne ya kawo jarrabawan, kuma ba ka kai kukanka a wajen kowa, sai wajen Allah ne zaka kai kuka, kuma nan da nan zaka ga Allah ya kawo maka taimako, ya kawo maka agaji, nan da nan zaka ga Allah ya taimaka maka. Amma wanda bai da ilimi, zaka gan shi kullun cikin matsaloli yake. Jama'a, sai da ilimi ne ake bauta ma Allah. Allah yake, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Allah yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'alam, ka sani. Fa bada'a bil ilm qabla al qawli wal amal.
Kamar yadda Imam Bukhari shi ma ya yi babi a cikin littafin shi na Sahih Bukhari, bab al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Hakan kuma shi ma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana gayi a cikin littafin shi na Usulul Thalatha, yana kewa fa bada'a bil ilm qabla al-qawli wal amal. Don haka mu yi ƙoƙari, jama'ar musulmi, mu nemi ilimi. Kafin kake yin aiki, ka yi ƙoƙari ka sani yaya Allah yake ai wannan aiki. Kakka zo ka yi aiki a cikin jahilci. Ko sallah za ka yi, sallah sai ka yi ta ne akan ilimi. Kakka zamna ka zo ka yi sallah kamar yadda mutane suke yi. A'a, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zamne a cikin masallaci, sai wani mutum ya shigo cikin masallaci, ya zo ya wata irin sallah automatic, sallah ta gaugawa, sallah ga ta nan ga kamata. Wannan bawan Allah da ya yi sallah ya ƙare ya sallame, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sallama ma manzon Allah, ya gaida shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa, kai wannan bawan Allah, ka koma ka je ka yi sallah, domin sallar nan wadda ka yi ba ta yi ba, wannan sallar nan taka ba a ce mata sallah, je ka sake sallah. Wannan bawan Allah ya koma ya je wata sabuwar sallah kuma ya dawo gaugawa sauri sauri, ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya sallama ma manzan Allah, ya gaida manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah yake masa, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka je ka yi sallah, domin kai sallar nan wadda kai ba ta yi ba, kai ba mai sallah ba ne ba, wannan sallar ba ta yi ba. Wallahi yau da ake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga irin sallah da mutane suke yi a cikin al'umman shi, wallahi da manzan Allah yake mutane da yawa ba su da sallah. Sabida sallan da ake yi yau da dama, wani yana sallah yana kallace-kallace, wani yana sallah yana dannan portable, wani yana sallah yana kallon mantur, wani yana sallah yana kallon ventilator, wani yana sallah yana kallon masu wucewa, wani yana sallah yana magana, wani yana sallah yana dariya, wani yana sallah yana ƙaiƙaita jikinsa, wani yana sallah yana iltifat, ya juya dama ya juya hagu, wani yana sallah ga sallan shi nan, kai da kanka da kake sallah a kusan shi ka san sallan nan akwai matsala. Wai kuma da wannan sallan yake so ya tai ranar kiyama, wai Allah ya bashi aljannatul firdausi da shi da su manzan Allah da sahabbai su Abubakar Siddiq da su Umar da su Usman da su Ali, wai ya shiga aljanna da wannan sallah, sallah automatic. Sallah ga ta nan ga kamata, sallah wata iri wadda ba ta da kai ba ta da gaba, ga ta nan. Ballantana wajen uwaye mata, uwaye mata da yawa yau da za ku ga irin yadda suke yin sallah, wallahi da sai ka zub da hawaye ka ga yadda mata suke sallah. Mata da yawa yau ba su iya sallah ba. Kaga tana sallah wata irin sallah a yakuce, a yamutse, a lalace, a ɓace, ga ta nan sallan tata wata irin sallah. Ke da kanki kin san sallan nan take wallahi akwai matsala gare ta. Da wannan sallah kike so wai ki tai ranar kiyama, wai Allah ya baki aljanna da ke da su Nana Khadija, da ke da su Aisha, da ke da su Hafsa, da su Sauda, wai ku samu aljanna tare. Su Aisha sun yi sallan su da kyau da kyau, su Khadija sun yi sallan su da kyau da kyau, ke kuma kina nan cikin Yame 2010 in baki da abin da kike kawai sai zuwa yawo gidan aure da gidan suna da gidan biki da gidan fayandi, ba zuwa makaranta, ba zuwa neman ilimi, baki iya sallah ba, baki iya tsalki ba, baki iya komi ba, hakan kike nan kike bauta ma Allah, kuma wai hakan kike so ki take samu aljanna. Mammata, wallahi ki tausaya ma kanki, ki tausaya ma kanki tun lokaci bai kure ba. Kin ji? Wannan bawan Allah yayi sallah so uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ke mishi, ka koma ka je ka yi sallah, sallah ka bata yi ba. Ana uku sai wannan bawan Allah yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazi ba'athaka bil haqq ma uhsin ghayraha. Na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ban iya wata sallah ba sai wannan sallar, ita kadai na iya, shekaru da yawa wannan sallar nake. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mishi yadda ake yin sallah, yake masa, idza ji'ta, in ka zo kana so ka yi sallah da farko, fakabbir, in ka yi kabbara, sannan thumma qra suratul Fatiha, thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, thumma irka' hatta tatma'inna raki'an, thumma irfa' hatta ta'tadila qa'iman, thumma asjud hatta tatma'inna sajida. Manzo Allah ya gwada mishi yadda ake yin sallah dalla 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 dalla, ya koya ma wannan bawan Allah sallah. To yadda nake muku ne, da ake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo wa ya ga irin sallolin da muke yi, wallahi da mutane da yawa ba su da sallah. Baka iya ba kuma baka zuwa makaranta, wai kana jin kunya. A wallahi ai ga hawu imene ai filana baba ai kine imene wai go koy makaranta, wai ai suwani jingarya imene ai kine no go ka makaranta. Kunyar duniya tana da sauƙi bisa kan kunyar lahira. Wallahi ka ruha makanka asiri tun yanzu, tun kana raye. Ka ruha makanka asiri, yi ƙoƙari Ka ruha ma kanka asiri, zo ka gyara yadda zaka bauta ma Allah, domin kada Allah ya tona maka asiri yawma tublas sara'ir, ranan tonan asiri. Duniyan nan tonan asirin ta ƙarami ne bisa kan tonan asirin lahira. Ki ruha ma kanki asiri, ke mamata. Kada kiki a wallahi ina jin kunya ake ni tsohuwa da ni ake wa ina zuwa makaranta, a ganni makaranta dariya ta za a yi, a ce wai ina suratu iza ja'a ko kuma ina tabbati ya da, wai ban iya tabbati ya da ba, ina jin kunya ake ban iya ba. Kunya shine ake kin zamana da jahiliki. Babu kunyar da ta kai zama da jahiliki, wallahi babu kunyar da ta kai jahiliki kunya. In kika yi haƙuri kika tai wajen malama tana koya miki, ana koya miki karatu, yau baki iya ba, gobe baki iya ba, jibi baki iya ba, sannu sannu wata rana za ki ga kin iya. Kace ki a wallahi ni malaman nan wahala take bani, iza ja'a na yi wata guda cikin iza ja'a nasrullahi wal fath. Haƙuri zaki. Sahabbai akwai waɗanda su ma daga cikin su kafin suke har da ke surori sai da suka wahala, sun wahala, amma kuma duk da haka suka jajirke, suka yi ƙoƙari, suka kama jiki, har Allah ya ba su ilimi, har Allah ya ɗaukaka su. Kai kuma kana nan zamne, kana nan kana ta wasa, kana nan kana ta shirme. Jama'a, mu nemi ilimi. Ilimi shine lantarkin duniya, shine hasken duniya. Ilimi yana da fada'il, yana da falala mai yawa. Akwai alkhairi da yawa wanda yake tattare da ilimi. Ya ishi ilimi babban alkhairi. Allah yake innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah yake a cikin mutanen duniya gaba ɗaya Allah bai hidda kowa ba, da masu kuɗi, da masu milki, da masu sarauta, da directeur, da alhaji, da mai gida, da kowa da kowa, Allah bai hidda kowa ba. Allah yake daga cikin mutane na duniya gaba ɗaya masu tsoron Allah na gaskiya su ne masu ilimi. Allah ne ya gai haka, ba malam ya gai haka ba, Allah ne da kanshi ya gai. Masu ilimi kun gani Allah ya fifita ku, Allah ya ɗaukaka ku. Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Allah yake yanzu da waɗanda suke da ilimi da wanda ba su da ilimi suna zamantowa ɗaya? Ba su zamantowa ɗaya. Allah yake yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yake Allah yana ɗaukaka darajan waɗanda suka yi imani, amma masu ilimi su ne waɗanda Allah zai ɗaukaka darajan su fiye da waɗanda ba su da ilimi. Ko da kana da imani, in baka da ilimi, to mai ilimi wanda yake da imani ya fi ka daraja, shine wanda Allah zai ɗaukaka shi tun nan duniya kafin ake tahiya lahira. Tun duniya Allah zai ɗaukaka mai ilimi. Kowa bai so ake mishi jahili. To in baka so ake maka jahili, yi ƙoƙari ka nemi ilimi. Yi ƙoƙari ka nemi ilimi, kada ka zamna da jahilci. Jama'a, ilimi yana da fada'il mai yawa. Yakfi lil ilmi sharafan wa li ahli al ilm anna Allah azza wa jalla istashhadahum ala ma shahida bihi huwa tabaraka wa ta'ala. Ya ishi ilimi ɗaukaka da girma da falala da alkhairi. Allah bayan shaidun shi da shaidun mala'ikun shi, sai Allah ya yi shaidu da wa'annan bayin nashi masu ilimi. Allah yake shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilm qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ya yarda da masu ilimi. Allah yake Allah ya shaida ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Allah yake mala'iku su ma sun shaida, mala'ikun Allah su ma sun shaida ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Sai Allah yake masu ilimi su ma sun shaida ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Don haka kenan wannan yana nuna masu ilimi suna da matsayi babba a wajen Allah, suna da girma mai girma a wajen Allah. A ce Allah ya yarda da shaidunka, ko nan duniya ne, in babanka yake wane zo ka zama mini shaida, wallahi zaka jin daɗi, kana jin daɗi. Ko wani babban mutum yake wane da Allah zo ka zama mini shaida, ina zo ka je mu je ka yi mini shaidu, ka san zaka jin daɗi. To ina a ce Allah ne da kanshi ya yarda da shaidunka, Allah ne ya yarda da shaidanka, Allah yake kai mutum ne ƙwarai, ya yarda da shaidanka. Daga cikin falalan ilimi shine annal ulama hum warathatul anbiya. Malamai su ne magadan annabawa, ba masu kuɗi ba. Masu kuɗi ba su ne magadan annabawa ba, masu arziki ba su ne magadan annabawa ba, Masu sarauta ba su ne magadan annabawa ba. Magadan annabawa su ne masu ilimi, malamai. In kana so ka samu kanka daga cikin magadan annabawa, yi ƙoƙari ka nemi ilimi, yi ƙoƙari ka nemi ilimi. Daga cikin falalan ilimi da falalan masu ilimi shine anna ajru ahlul ilm la yanqati hatta ba'da al-maut. Ladan masu ilimi ba ta katsewa, ba ta yankewa, ko da bayan ranka ne, in dai kai mai ilimi ne, ladarka ba ta katsewa. Kana cikin kabari, kana kwance cikin ramenka, amma ana tura maka lada, ana tura maka lada bayan mutuwanka. Malamai waɗanda suka rasu suka bar duniya sun yi shekaru ɗaruruwa. Akwai malamin da ya yi shekara 700 yana kwance cikin kabari. Wani malami ya yi shekara 800 yana kwance cikin kabari. Wallahi, amma har yau har gobe kullum sai an tura mishi lada na ilimin shi. Dan me? Dan ya yi ƙoƙari ya nemi ilimi. Mutum ne irin ka, ɗan adam ne irin ka, kai gare ka, kai gare shi, ƙwaƙwalwa gare ka, ƙwaƙwalwa gare shi, hankali gare ka, hankali gare shi, amma shi ya sa nashi ne a cikin aikin alkhairi. Kai kuma ka sa hankalinka da ƙwaƙwalwanka da iliminka da lokacinka duka wajen neman duniya kawai. Kai ilimin samun duniya ne gare ka, baka da ilimin samun aljanna, baka da ilimi na a gyara tsakani da Allah. Kai iliminka yaya za a yi a samu dala ta zama dala 2, yaya za a yi a samu dala 10 ta zama dala 20, yaya za a yi a samu jika ta zama jika 10, yaya za a yi a samu miliyon ta zama miliyon 10, yaya za a yi a samu miliyar ta zama miliyar 10, yaya za a yi a samu kuɗi da gaugawa da sauri. Kai wannan shine iliminka. Amma yadda za a yi a samu aljanna, yadda mutum zai ya tsira duniya, ya tsira gobe kiyama, kai wannan ilimin baka san shi ba, baka da shi, kuma baka ƙoƙari ka san shi, kuma baka ma neman shi. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi. Mu duba mu ga sahabbai, Allah ya yarda da su, Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su ilimi, Allah ya sa albarka a cikin iliminsu. Wallahi bai yiwuwa a cikin duniyan nan, duniya da muke cikin ta yau, a ce an yi awa 1, awa 2, awa 3 ba a kira sunan wani sahabi ba aka ce mishi radiyallahu anhu. Bai ma yiwuwa ne duniya. Innan Niger kuna cikin dare, wata ƙasa yanzu ba dare ne ba, marece ne. Innan Niger kuna cikin dare, wata ƙasa yanzu sahiya ta waye. Innan Niger kuna cikin wanga lokaci, wata ƙasa yanzu mutane suna can, yanzu ne gari ya waye. Irin ƙasashen nan da suke can nesa, Australia, Australia in nan, irin ƙasashen nan da suke can nesa, su Japan, Japan in nan, yanzu can su watakila ma sun yi sallah asuba. Akwai daga cikin musulmi wanda suke can yanzu suna can suna karanta hadisai, suna an Abi Hurairata radiyallahu anhu, suna karanta hadisi ana cewa radiyallahu anhu, ana kiran sunayen sahabbai. Bai yiwuwa ne a ce cikin duniya wai an yi awa ɗaya ba a kira sunan wani sahabi ba an ce mishi radiyallahu anhu. Sai an karanta hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya rasu ya bar duniya, amma kowane minti, kowane awa, kowane lokaci sai an kira sunan shi, sai an kai mishi lada zuwa cikin kabarin shi. Dan mi? Dan ilimin shi. Sahabban su ma dan ilimin su da Allah ya ba su ana kiran sunan su, ana roƙa musu Allah ya gafarta musu. Kai kuma kana nan. Wai in tambaye ku, malamai wanda aka yi a can baya, a can tun lokacin baya, shekara 700, shekara 500, shekara 800, wanda ake kiran sunan su har yanzu, har gobe, kaji ana Imamun Nawawi rahimahullah, kaji ana Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, kaji ana Ibn Taymiyya rahimahullah, kaji ana Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, kaji ana Ibn Kathir rahimahullah, kaji ana Imam zahabi rahimahullah, kaji ana kiran sunayen manya-manyan malamai nan ƙasa-ƙasa, malamai na bayan ga su Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, su Sheikh Malam Ibn Baz, su Sheikh Malam Muhammad bin Salih al-Uthaymin, su Sheikh Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani, sun rasu sun bar duniya, amma har gobe sai kaji ana kiran sunansu, ana roƙa musu Allah ya musu rahama, ana roƙa musu Allah ya musu rahama. Wai kun yi tsammani cikin sauƙi ne suka samu wannan matsayi? A'a, sai da suka jajirce, sai da suka yi ƙoƙari wajen neman ilimi, sannan ne Allah ya ba su wannan matsayin. Kai ma yi ƙoƙari. Kun yi tsammani wai su malaman nan da suka rasu a zamanin su babu masu kuɗi ne? Akwai masu kuɗi, akwai masu kuɗin da sun rasu tun lokacin su Ibn Taymiyya, amma yau an mance sunan masu kuɗin. Akwai miliyardar lokacin su, akwai masu miliyon miliyon da yawa lokacin su, amma an mance su. Dan me? Domin komi kuɗinka, in ka mutu shekara 20 yayi yawa a manta da kai, shekara 30 yayi yawa garinku kowa ya manta da kai, an manta da kai. Amma ilimi in kana da shi, ko bayan shekara 100 nawa ne, ko bayan shekara 1000 nawa ne, ba a manta da kai.
In dai kai mai ilimi ne tsakani da Allah, ba wanda zai manta da kai. Amma ka zo ka zamna ba ilimi, kawai sai dai kai ka tara gidaje, ƙoƙarin tara gidaje, gasa wajen tara gidaje, a ce gidana ya fi gidan kowa kyawu a nan Niamey 2000, a ce gidana ya fi gidan kowa tsari, a ce gidana shine gidan da ya fi kowane gida kyau. Wannan shine muke ta ƙoƙari, a ce na fi kowa kuɗi. Amma ba ma ƙoƙari wajen a ce ka fi kowa ilimi. Wajen neman ilimi ba laihi ka yi gasa, ka yi ƙoƙari wajen neman ilimi, kai ma ka kama jiki domin Allah ya baka ilimi. Duk wanda ya nemi ilimi, Allah yana bashi ilimi. Amma ka yi dan Allah, dan neman yardan Allah. In ka nema dan Allah, Allah yana baka. Muka ce muku sahabbai sun nemi ilimi kuma Allah ya ba su ilimi. Mu duba mu ga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya musulunta ne ma a cikin girman shi, a cikin tsuwa, amma kuma da yake ya lazimci ilimi, ya lazimci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ko da yaushe yana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana neman ilimi. Abu Huraira sai da Allah ya bashi ilimi, ilimi mai yawa, har ya zamanto Abu Huraira radiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, ya fi kowa ruwaito hadisi a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira shi kadai kan nashi, masha Allah, kamar ordinateur ne, kamar kwamfuta, ya har da ke hadithi 5374, hadisan da Abu Huraira ya har da ke daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duka suna cikin kanshi. In ka ce ya karanta masu, zai karanta masu gaba ɗaya ba kuskure, yadda ya ji su daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi haka Abu Huraira zai karanta maka hadisi, hadithi 5374. Tsakaninka da Allah, ka har da ke hadisi 1000 ha? Amma in an tambaye ka sunayen 'yan balo guda 1000, ka san su duka, zaka ga yin sunansu yanzu, da Ronaldinho da Beckham da Ronaldo, duka zaka ga yin sunayensu. Amma in an ce ka ga yi hadisai guda 10 na manzan Allah, wallahi an kawo maka aiki. In an ce ka kira sunayen sahabbai 20 na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an kawo maka aiki. Amma sunayen 'yan ƙwallo da sunayen 'yan filim da sunayen 'yan tiyatar da sunayen 'yan dandalin soyayya, duka ka san sunansu, ba wanda baka san sunan shi ba. Hajiya mamata, in an ce ki karanta sunayen sahabbai mata a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ki gayi sunayensu, baki san sunayensu ba. Amma ke dai a tambaye ki sunayen 'yan dandalin soyayya, duka kin san sunansu, wani Ali Nuhu, wani Ibro, wani Kulu, duka kin san sunayensu. Amma sunayen sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ki gayi ma matan manzan Allah, in an tambaye ki gayi sunansu, baki san sunansu ba. A wallahi ban sani ba, ban sani ba. Eh, in an ce ki gayi sunayen ɗiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda, ɗiyan manzan Allah guda bakwai, baki san sunayensu ba. Amma kin san sunayen duk wani mai tiyatar, kin san duk wani suna na wani mai shilme can ko mai hayaniya can ko mai wata ragaita. Wajen 'yan mata haka nan, 'yan mata su ma da yawa da za ka ce mata ta karanta maka sunayen al'ashara al-mubasharuna bil janna, sahabbai 10 da aka yi musu albishir da shiga aljanna tun suna raye, tun suna ran duniya suka samu albishir su ɗiyan aljanna ne. Wallahi akwai 'yan matan da ba su iya gaya maka sunansu. Ita dai bartare ta gaya maka sunan 'yan dandalin soyayya, ta san sunayensu. Duk wata 'yan dandalin soyayya ta san sunanta, ta har da ke waƙa iri-iri, ta har da ke dandalin soyayya iri-iri, ba film ɗin dandalin soyayya wanda bata kalla ba. Ta san film série feuilleton daban-daban, duka ta sani. To babu laihi, za a tahiya gaban Allah, za ki zo ki tsaya gaban Allah kuma Allah zai tambaye ki. Abu Huraira, Allah ya sa albarka a rayuwar shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Dan adam ne irin ka, kai ne gare ka, kai ne gare shi, ƙwaƙwalwa ce cikin kanka, cerveau shi ma ƙwaƙwalwa ce cikin kanshi. Bal wataƙilan kanka ya mafi kanshi saurin riƙewa, domin kai yaro ne, matashi ne yanzu, kanka bai da wani matsaloli. Amma Abu Huraira shi yana da girman shi ne, yana da tsohon shi ne, ya karɓi musulunci kuma ya zo ya lazumci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karatu tare da manzan Allah. Don haka mu nemi ilimi. Daga cikin sahabbai, sahabi na biyu wanda ya fi kowa ruwaito hadithi shine sahabi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Matashi ne, yaro ne, irin ka irina irin ce, amma ya sa rayuwar shi a cikin neman ilimi, sai da ya ruwaito hadisi 2630 wanda Abdullahi dan Umar ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matashi ne, yaro ne, sabon jini, amma ya sa lokacin shi a cikin hanyar Allah, a cikin aikin alkhairi, a cikin neman ilimi, har duniya ta naɗe ba a manta da shi.
Sai an karanta hadisi a ce an Abi Hurairata, an Ibn Umar radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Umar sahabi malami, baban shi ma sahabi malami. Haka ake so mu ma mu zamanto masu ilimi, ya zamanto kuma ɗiyanmu su zama masu ilimi, ya zamanto kuma gidajen namu matanmu su ma su zama masu ilimi. Kada mu zo mu zamna a cikin duhu, a cikin jahilci, dan Allah. Na uku, sahabi wanda ya fi kowa ruwaito hadisi shine Anas ibn Malik. Ya ruwaito hadisi 2286 waɗanda ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik shi ma matashi ne, yaro ne samari matashi, amma ya sa kurkiyan shi a cikin hanyar Allah. Sai da ya kai inda Anas dan Malik mamman shi ta ɗauko shi ta kawo shi gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, take ma manzan Allah, ga wannan yaro nan na kawo maka ya zamana a gidanka, ya ma hidima, ya lazimce ka, ya nemi ilimi. Wannan yaron ina so ya zama yaro malami mai ilimi. Ke kuma mammata, kin taba ɗaukan ɗanki kika kashi a makaranta ya karatu? A sai dai ki tai ki sai ma ɗanki kwaloji ya sai da kwaloji, ko kuma ki bashi tallan goriba, ko ki bashi tallan kwafto, ko ki bashi tallan ku da ku, ko ki bashi tallan dankali, ko ki bashi tallan wani abu, amma ba ki ba ɗanki tallan neman ilimi, ba ki kai shi makaranta ya je ya nemi ilimi. Uwayen ƙwarai ba haka suke ba. Wallahi uwayen ƙwarai suna ɗora ɗiyansu ne a cikin hanya ta neman ilimi. Matan Madina har yau har gobe, uwayen Madina gasarsu shine a ce kowace uwa ɗanta ya fi ɗan kowa iya karatun Ƙur'ani, ɗanta ya fi ɗan kowa ilimi. Uwaye na Madina ba su wasa, har gobe har jibi kowace uwa tana ƙoƙari ake ɗanta ya fi ɗan kowa ilimi. Wallahi Saudiya duka haka ne uwaye, duk wata uwa mai albarka haka suke. Kowace uwa ba ta bari ake ɗan wani ko ɗan wata ya fi ɗanta iya ilimi. Kaga yaro ɗan ƙarami bai kai bai kawo ba ya har da ke izibi 60 a cikin kanshi. Kaga yaro ɗan ƙarami bai kai bai kawo ba ya har da ke izibi 30 cikin kanshi, wallahi zai karanta maka tun daga Suratul Kahf hannas ko kuskure guda bai. Kaga yaro ya har da ke mutun, yaro ya har da ke littattafai na ilimi, yaro ya har da ke hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karanta maka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi zaka cewa kamar dai ba hadisi ne ke karanta, kamar dai magana ke yake, amma yaro ya har da ke hadisi ga yana yana karanta maka shi. Dan me? Don uwayen ba su yi sakaci ba. Ke kuma mamata kina nan kina sakaci, kina nan kina wasa. Ya kamata mu yi koyi da uwaye na ƙwarai. Mutum na huɗu wanda ya fi kowa ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mace ce, mace Nana Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ruwaito hadisi 2210. Aisha ta hardace su, ta riƙe su, ta ruwaito su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wuya ka karanta hadisi ɗaya, biyu, uku, ka karanta hadisi 100 baka kai ga hadisin Nana Aisha ba, sai ka kai ga hadisin Nana Aisha, sai ka kai an Aisha ta radiyallahu anha, sai ka karanta hadisin Aisha wanda ta ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ce irin ci, amma ba mai irin halinki ba. Ita ta yi ƙoƙari, ke kuma kina nan kawai daga kwana sai cin tuwo kawai sai ƙoƙarin kiba. Ke abin da ya dame ki dai a ce kin fi kowa kiba, konkur in hangandi, konkur in shaka hoshe, konkur in tara abin duniya, konkur in tara arziki. Kina da ƙoƙari wajen wannan, amma ba ki da ƙoƙarin zuwa makaranta. Ga makaranta nan a cikin unguwarku ana karantar da ku, amma kuma ku kuma uwayen kuna nan kuna wasa, kina can kawai daga kwana sai a ci tuwo, sai a kwanta, sai a tashi, kawai cikin haka ne rayuwarki, sai a tai wajen suna, a tai wajen aure. Program in rayuwarki 24 sur 24, shekara duka gaba ɗaya shine wannan program ɗinki. Sai dai ki mutu ki bar duniya, shikenan ki tai, baki nemi komi na ilimi ba, baki san Allah ba, baki san yadda ake bauta ma Allah ba, baki san komi ba cikin addini, kin mutu kin tafi lahira cikin duhu. Ya kamata ku nemi ilimi. Aisha Allah ya yarda da ita, domin tana da ilimi, wallahi hadda sahabbai suke zuwa wajen tana koya musu ilimi, tana koya musu karatu. Sahabbai maza suke zuwa wajen Aisha tana koya musu karatu. A dan me yasa? Dan saboda ta mai da hankali, ta nemi ilimi. Ke kuma kina nan kina wasa. Aisha tana cewa rahimallahu nisa'ul ansar lam yamna'uhunna al-haya an yatafaqqahna fi din. Allah ya yi ma matan Madina rahama, Allah ya musu amin, Allah ya musu rahama, ya ji kansu. Dan me? Jin kunya bai hana su ba su je su nemi ilimi.
Ke kuma wai kina jin kunya wai a ce kin zo makaranta ke da yara 'yan mata 'yan ƙanana, ake ni da su wance wai ayo hawi dai no gaidi imene aika makaranta inda filanan yayan ayo ai ga hawo ai nya zai kin ayo ai kin ai wadde imene son kulno ai go koy makaranta. Ha, ni ga hawu, ni ga hamburu nduɲɲa haawi, ni si hamburu alaahara haawi. Nduɲɲa haawi, haawi kayna no. Bayray ceeciyaŋ wallahi manti haawi no. Da ni ga bay gomni kaŋ go bayray ceeciyaŋo ra, wallahi ni baafuna kulu ni ga te bayray ceeciyaŋ ra no ay ɲa. Ma si ka ga war kubay ra. Ni si bay, ni si bay, ni si ceeci ga bay mo. Kokari ni ma addiina bayra ceeci. Ku yi ƙoƙari ku nemi ilimi, ya ku uwayenmu da ya ku ubannanmu. Mutum na biyar wanda ya fi kowa ruwaito hadisi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, hibrul umma. Abdullahi ibn Abbas babban malami ne wallahi, wanda Allah ya bashi ilimi ta kowane fanni. Wajen tafsirin Alƙur'ani, Abdullahi dan Abbas yana daga cikin sahun gaba. Dole in kana so kai tafsirin Alƙur'ani sai ka bi ta hanyar tafsirin shi. Wajen ruwaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka bi ta wajen shi. Abdullahi dan Abbas ya ruwaito hadisi 1660 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matashi ne, yaro ne mai ƙoƙari wanda ya ba da lokacin shi a cikin neman ilimi. Kai kuma lokacinka gaba ɗaya sai sai da kwaloji, kawai sai tallan dankali, sai tallan kwafto, dibi ganda, kawai sai tallan kaza kaza shine aikinka. A'a, yi ƙoƙari ka mai da hankali wajen neman ilimi. Mutum na shidda wanda ya fi kowa ruwaito hadisi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu, Allah yarda da shi. Ya ruwaito hadisi 1540. Hadisi 1540 ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya riƙe su, ya hardace su. In kace ya karanta masu ko da wani lokaci ne, inda sahe ne, inda maraice ne, inda daddare ne, zai karanta masu ba kuskure ko ɗaya. Mutum na bakwai wanda ya fi kowa ruwaito hadisi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Ya ruwaito hadisi 1170 wanda ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun yi tsammani waɗannan mutane cikin sauƙi ne suka yi wannan ilimin? Cikin ƙoƙari ne, sai da suka jajirce, sai da suka tashi tsaye, sai da suka ba da lokacinsu. Kai ma ka ba da lokacinka. Ga yanan kamar yadda na gaya muku, malaminmu Sheikh Suleiman Umar Bonferai, nan masallacin akwai darussa wanda yake badawa. Dan Allah mutanen unguwa, kowa ya ba da lokacin shi ka rinƙa zuwa wajen karatu. Hatta uwaye mata, in ana ba da karatu, kuma ku zo ku nemi ilimi, ku zamna wurin da mata suke zama, ku zamna kuma ku buɗe littattafanku, kuna bibiyan karatun da ake yi, kuna koyi, ku koyi irin yadda matan sahabbai suke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da ilimi, yana ba da karatu, su ma suna neman ilimi. Amma ka zo ka zamna kai mai gida duhun jahilci, baka sani ba, kuma baka ƙoƙari ka sani, matarka bata sani ba, kuma bata ƙoƙari bata sani, ɗiyanku su ma duhu jahilci ba su sani ba, gidan naka duka sai ya zama duhu tik tik tik, babu hasken ilimi ko guda. Ya kamata a yi ƙoƙari a nemi ilimi, jama'ar musulmi. Daga cikin alkhairin ilimi da falalan ilimi, muka ce muku mai ilimi ko bayan mutuwan shi ladan shi ba ta tsayawa. Shine manzon Allah ya gayi sallallahu alaihi wasallam yake, dan adam in ya rasu aikin shi gaba ɗaya ya tsaya sai abu uku. Daga cikin abu uku, mutum wanda yake da ilimi wanda mutane suke amfanuwa da ilimin shi ko bayan ran shi, wannan ladan shi ba ta tsayawa. Daga cikin alkhairin ilimi da falalan ilimi shine annahu alamatun ala iradatillahi bil insani khaira. Wanda duk Allah ya bashi ilimi, alama ce wadda take nuna Allah yana son ka da alkhairi. Kamar yadda manzon Allah ya gayi sallallahu alaihi wasallam yake, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Daga cikin falalan ilimi shine anna ahlul ilm humul ladina istafahumullah. Masu ilimi su ne bayin Allah zaɓaɓɓu da Allah ya zaɓe su. Yau a ce a cikin ɗiyan babanka ma kai ne zaɓaɓɓe, ka san kana jin daɗi ko? To ina a ce Allah ya ce kai ne zaɓaɓɓe a wajen Allah, ku ne zaɓaɓɓu a wajen Allah. To masu ilimi Allah yake su ne zaɓaɓɓu. Allah yake, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah yake sannan muka gadar da wannan littahi, muka ba da ilimin wannan littafin Alƙur'ani. Allah yake ga bayinmu waɗanda muka zaɓe su, zaɓaɓɓun bayin Allah, zaɓaɓɓu a cikin bayin Allah, waɗanda Allah shine ya zaɓe su, su ne waɗanda Allah yake ba su ilimi. In kaga Allah bai baka ilimi ba, kenan kai ba zaɓaɓɓe ne ba a wajen Allah. Allah bai son ka. In Allah yana son ka, wallahi kana mai da hankali ka nemi ilimi. In kana so ka zama zaɓaɓɓen Allah, zaɓaɓɓe a cikin bayin Allah, kana ba da lokacinka ne wajen neman ilimi. Alama wadda take nuna Allah yana son ka shine ka mai da hankali wajen neman ilimi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din.
In Allah yana son ka da alkhairi, Allah yana ɗora ka ne hanya ta neman ilimi. Yau maza, ya kamata mu gaya ma juna gaskiya. Maza muna da kuskure, muna da ƙoƙari wajen neman abin duniya, amma wallahi mata sun yi mu ƙoƙari wajen neman ilimi, mata sun fi mu ƙoƙari. Ko makaranta aka yi, in ta maza ce, za ka ga makarantar sannu a hankali tana ja da baya. In mutum 100 ke da kwai wanda suke karatu, za ka ga an fara ja da baya, an fara ja da baya. Tun yana mutum 100, sai ka ga da wata ya mutu ya zama mutum 90, ka ga ya zama mutum 80, ya zama mutum 70, ya zama mutum 50. Sannu sannu sai ka ga makarantar ta mutu. In ba sa'a ba, za ka ga daga malam sai mutum biyar kaɗai cikin makaranta. Amma mata su makarantarsu abadan abada ba ta ja da baya, makarantar mata kullum ci gaba take, ƙaruwa take. To ke kuma hajiya mata mai zuwa makaranta, ya kamata a ga bambanci tsakaninki ke mai zuwa makaranta da wadda ba ta zuwa makaranta. Mata kuna da ƙoƙarin zuwa makaranta, amma dai da yawa daga cikinku sai a hankali. Ka ganta tana zuwa makaranta kullum, amma dai in ta shiga matsala sai ta manta da Allah, ta rinka shiga gidan boka ko gidan malamin duba, malamin tsibbo. Ka ganta tana zuwa makaranta, amma kuma ita da mai gida kullum ana kutufo, kullum ana faɗa, tana tada ma mai gida da hankali. Ka ganta tana zuwa makaranta, amma kuma tana ma mai gida baƙar magana. Ka ganta tana zuwa makaranta, amma kuma ita da kishiyarta ba a magana, ana gaba da juna. Ka ganta tana zuwa makaranta, amma kuma tana ma mai gida sata. Ka ganta tana zuwa makaranta, amma kuma tana hita tana tahiya gari ba da sanin miji ba. Ka ganta tana zuwa makaranta, amma in ta zo wajen mai kayan miya foygine koyo, kaga tana ma mai foygine koyo daɗin murya, tana gyara muryanta wajen foygine koyo, tana dariya, tana ƙyalƙyali, amma mijinta ba ta mishi dariya, ba ta mai ƙyalƙyali. Ka ganta tana zuwa makaranta, amma ita da mai hankor bai sai a yi minti 20 ana cinikin hankor bai guda. Yana cewa no waranka, ita kuma tana a dala 15, dala 15. Ana jayayya. Ka ganta tana zuwa makaranta, amma da ita da wadda ba ta zuwa makaranta uwa guda, uba guda, babu wani bambanci. A'a, ke da kike zuwa makaranta ya kamata a ce akwai bambanci tsakaninki da wadda ba ta zuwa makaranta. Kada mijinki ya zo wajen malam ya ke ma, "Malam Suleiman, kuna nan kuna karantar da su wance, amma dai wance wallahi ni zuwa makarantar nan nata ban ga unhwanin shi ba, ban ga unhwanin shi ba." A'a, ya kamata a ce mijinki in ya zo wajen malam ya gaya ma malam, in ma zai maganan ki ya gayi alkhairi kanki, yake, "Kai, Malam Suleiman, wallahi mun gode, matan nan namu da suke karatu a makarantar nan taku, wallahi na ga sauyi, na ga canji. Matan nan tawa yanzu ta zama mai imani, ta zama mumina. Wallahi yanzu sai tsoron Allah, yanzu wallahi sai biyayya, yanzu sai abin ƙwarai kaɗai take mini, ba ta mini ɓata rai, ba ta ɓata mini rai, ba ta mini abin da ba na so, yanzu kawai sai tausayi take gwada mini da alkhairi da zaman girma da arziki. Kai, na gode da karatun nan, Allah ya saka muku da alheri." Allah ya sa duka matan da suke zuwa makaranta ya zamanto sun gyara halayensu. Hakan ya kamata. Yaadin ga iri ɲa ka fo sinay, Irkoy se, bora kulu ma kookari, bora ma lakkal yeeti bayray ceeciyaŋ ra. Iri ma si nduɲɲa baafuna kulu te nduɲɲa ceeciyaŋ hinne. Ni baafuna kulu 24 heures de temps, kawai nduɲɲa ceeciyaŋ. Ni sinda bayray ceeciyaŋ se lokaci. Ni si koy makaranta. Iri alfaga Sheikh Suleiman Umar Bonferey, jingara ra, darsu go no kaŋ a ga borey cawandi, ni wo ni si ka cawandiyaŋo do. Ni ma to ga jingar ga ban, ni ga fatta jingara ra, ni go koy fuyaŋ way ni ma ŋwa, ni ma to ga hawray ga ban, daaro boŋ no ni kani. Waati kulu susuba ma to ga to mo ni na fonda di ni go koy habu. Wadata, wala Katako, wala Grand Marché, wala Nouveau Marché, wala Petit Marché, wala Jaamaje. Ni wo koy ceeci arzaka. Ni baafuna kulu arzaka, arzaka. Habu arzaka. Habu, da ni fun habu, ni ka fuyaŋ, ni ma ŋwa, ni ma kani. Susuba ma to, ni ma koy arzaka ceeci. Ya-cine ra no ni baafuna ni ga ba ni ma banandi. Wallahi, da day ni ta ga bu jaahiltaray ra, ay ga ze da Irkoy kayando zaaro hane. Kala ni ma te donday bay, donday bay, donday bay. Kala ni ma hẽ, kala ni ma mundiize yaŋ ka, kala ni ma nimsi. Ifo se? Zama se ni mana bakar ni boŋ se, ni mana boriyandi ni boŋ se. Irkoy se alsilaamey, a kamata i ma ne da alfaga go cawandi jingara ra, i ma ne jingara ma to nangu kulu, jingara ma to, ba nangu kaŋ boro ga goro ni si du jingara ra. Amma i ma si ne alfaga go cawandi, a si bisa boro gurguru yaŋ no ga ka cawandiyaŋo do. Man ga kura alsilaama, man ga kura borey? I go ga Irkoy diya tubo fay jingara ra, araŋ mo araŋ go taray, wala ni mo ni go faada, ni go ga haŋ attaayi premier, wala ni go goro ya haray. I go ga Irkoy diya sallallahu alayhi wasallam a wane tubando fay jingara ra, ni mo ni go fooray. Han fooyaŋ Abu Hurayra radiyallahu anhu, a ka habo ra, a di fatawciizey i go ga day da neera, i go canda canda, i go ga kookari arzaka ceeciyaŋ ra. Abu Hurayra a ne habiizey se, ay habiizey, Aran go newo habora igoga irkoy ɗiya to bando fay jingareira wa ko kar koy jingarara aran mudu aran ba za iman fay gaba dirgaran nan. Habi zai iwasi wasi ichaha ika jingarara igune imandi noru ki goga fay idi arzaka sino ki goga fay windi sino ki goga fay almana sino ki goga fay iwasi wasi ga fattaga ka Abu Hurairah do ene no woni ne irse goga irkoy ɗiya to bando fay iro man di to bando kul ki.